Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da alama baya na neman haihuwa a can jihar Rivers bayan da gwamnatin Fubara ke neman bincikar gwamnatin riƙon ƙwarya a wani salo na adawo da baƙo ya sha ƙwai. Bayan ɗaukar tsawon lokaci da dakatar da Sanata Natasha, a yau dai an yi ta ta ƙare, domin kuwa ta koma bakin aikinta biyo bayan ƙarewar wa'adin da aka yanka mata. Sai dai an ɗan samu tataɓurza tsakanin 'yan rakiyar ta da jami'an tsaro. Ƙungiyar alarmomin jam'iyyar APC a yankin Kano ta Arewa sun koka da irin watsin da Sanata Barau yayi da su duk da irin gudunmawar da suka bashi a baya. Wanda har ma suka yi barazanar cewa matuƙar ba a ɗauki matakin gyara ba, akwai yiwuwar za su taka bakin faranti.
Da mun barranta da wannan tafiya ta gidan sanata, amma su mutane sun kira mu sun ce da mu ya kamata a kira sanata a koka masa, in an gyara to, in ba a gyara ba sai mu ɗau mataki na gaba.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. A yau shirin namu zai faro ne daga can fadar shugaban ƙasar tarayyar Najeriya bayan da suka yi wata ganawar sirri da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara cikin wannan mako. Wannan dai shine karan farko da Fubaran ya gana da shugaban ƙasa tun bayan komawarsa kan madafun iko biyo bayan ɗage dokar ta ɓacin da aka ƙaƙaba wa jiharsa. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske jim kaɗan bayan kammala ganawar, gwamna Fubara ya ce ba wai ya je ne domin ya sanar da shugaban ƙasa cewa ya koma bakin aiki kaɗai ba. Domin kuwa har ma ya ƙara da neman shawarwarinsa akan yadda zai kauce faɗawa cikin rikicin siyasa a nan gaba. Tuni dai masana masu sharhi akan al'amuran da suka shafi siyasa suke ganin wannan zama a matsayin wani sabon babi a siyasar jihar Rivers da ta daɗe tana fuskantar rikici tsakanin gwamna da kuma mai gidansa Nyesom Wike. Yayin da hannu guda kuma 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa ke kallon wancan sulhu a matsayin abin da bai wuce iya fatar baki ba. Wataƙila wannan zargi da jam'iyyun adawan ke yi dangane da sulhun da suke yi wa kallon gurguna da ƙamshin gaskiya. Musamman ma idan aka yi la'akari da labaran bincikar gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin Laftanar Janar Ibok Ete Ibas da Majalisar Dokokin Jihar ta lashe takobin yi biyo bayan wasu zarge-zargen da suka shafi kuɗi. Tun da fari dai majalisar ce ta ce akwai buƙatar ta yi wannan bincike domin tabbatar da gaskiyar shugabancin riƙon ƙwaryar da tsohon sojan yayi na tsawon watanni 6 a jihar. Duba da yadda ake zargin cewa akwai lauje a cikin naɗi wajen tasarifin dukiyar al'umma. Sai dai ana iya cewa tun kafin a je ko'ina General Ibok Ete ya yi watsi da wancan zargi daga ɓangarensa. Har ma ya ƙara da cewa duk wasu ayyuka da ya gudanar ya yi su ne a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a don haka majalisar ba ta da wani hurumi na bincikarsa. Sai dai kuma a hannu guda tuni wasu daga cikin jam'iyyun adawa a jihar suka goyi bayan majalisa akan ta yi wancan bincike, domin a cewar su bai kamata a tafiyar da kuɗaɗen al'umma a kudindina ba. Daga nan teburin gauta mun tuntuɓi malamin kimiyyar siyasar nan da ke Jami'ar Bayero, Farfesa Kamilu Sani Fagge, domin jin shin a matsayinsu na masana wani irin kallo suke yi wa waccan dambarwa da ta sake ɓulla a can jihar Rivers.
A dokance, a hukumance, ai majalisa tana da hurumin ta binciki yadda aka gudanar da gwamnati, wanda shine abin da ake kira oversight. Kuma a gaskiya in ta ce za ta bincika ɗin, wannan yana bisa ka'idar abin da aka bata. Kawai yadda matsalar take shine cewa binciken ai ba ɓangaren zartarwa za ta bincika ba, bare a ce zai tada wata kace na ce. Za ta binciki wannan kantoma ne, wanda to shi kuma yana fitowa kai da fata cewa bai yadda a yi wannan ba. To muddin ba dai ita gwamnatin tarayya ce ta sa baki ba, ko a fili ko a ɓoye, to wannan zai iya tabbata domin a ga yaya aka gudanar da gwamnati cikin wannan watanni 6.
Kasancewar ya ce shi ya gudanar da duk wasu ayyuka ne a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, don haka ba su da ikon bincikarsa. Wannan magana da ya faɗa Kenan ba ta da wani hurumi, majalisar kai tsaye za ta iya bincikar sa kenan.
A gaskiya ba ta da wani hurumi, domin ai ba wai tarayya suke bincika ba, kuma shi da sunan tarayya amma jihar ya mulka. Da haka su kuma wanda tsarin mulki ya ba su damar su duba suna da hurumin su duba. Kawai inda matsalar take a shine cewa idan ita tarayya tana ganin wannan zai binciko wasu badakala ko kuma irin su Wike wanda su suka yi uwa suka yi makarbiya suke ganin za a doka san a Najeriya mu ana karya doka da gadara, za a iya yin a san yadda aka makure wannan, musamman kuma mafi rinjayen 'yan majalisun yaran Wike ne, da haka zai iya tasirin da zai iya sa da janye wannan magana, ko kuma in siyasa ta sa har sun ci gaba a su kurkuta maganar ya zamanto ba a yi wani bincike na Allah da Annabi ba.
To a ƙarshe, Profesa, yaya tasirin wannan bincike da kuma zaman lafiyar da ake ganin zai iya dawo da abin ɗanye koko?
Wannan bayan zaton zai dawo da abin ɗanye ba, domin ai ba rigima tsakanin majalisa je da ɓangaren zartarwa, to kuma ba ɓangaren zartarwa za su bincika ba, ɓangaren shi kantoma ne, wanda kawai ka yanda matsalar da za ta faru kamar yadda na ce 'yan gida ɗaya ne, domin su mafi rinjayen 'yan majalisar da za su so a yi wannan mutum kusan 17 'yan gidan Wike ne, shi kuma wannan kantoma da a fili da ɓoye cewa kare kainan shi Wike ne ya kai ga har aka yi wannan. Da haka ya danganci ga yadda shi Wike da kuma gwamnatin tarayya suka kalli abun. In suna so su abu ka'ida ba za su iya bari a yi kamar yadda na ce, amma kuma idan suna ganin abun ba zai musu da kyau ba, to za su san yadda za su kurkurta magana.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero a nan Kano kenan. Wannan dai wata hayaniya ce da ta ɓarke a daidai lokacin da 'yan sanda suka tarwatsa magoya bayan Sanata Natasha, waɗanda suka raka ta majalisar dattawa daga babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta hanyar amfani da barkonon tsohuwa. Magoya bayan sanatar dai sun haɗu da wannan tarnaƙi ne a ƙoƙarin da suke yi na raka Natashan ofishinta da ke majalisar dattawan domin komawa bakin aikinta. Idan dai za ku iya tunawa, tun a makon da ya gabata ne sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta rubuta wa majalisar dattawan wasiƙar niyyarta ta komawa bakin aiki bayan dakatar da ita na tsawon watanni 6 da majalisar ta yi. Da yake har yanzu muna cikin majalisar dattawan, sai dai a wannan karo Honorable Yusuf Bosho daga cikin jam'iyyar NNPP ne ke zuwa da wani gargaɗi ga sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da cewa wahainiyarsa ta kiyaye ramar jagora.
Na yi mamaki, Abdulrahman Kawu Sumaila, kullum kana ikirarin kai ne ilimi ne, kuma har kana tinkawo ka gina university ta Kur'ani. Abinda kake faɗa da abinda kake aikatawa bai kama da wannan ba, domin yau a jihar Kano kowa ya sani mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yayi maka nisan tsakanin sama da ƙasa, haka nisan ku yake a siyasa. Kuma na gode wa Allah, jagora ya taimake ka yayi ma duk abin da ake. Kar ka manta fa yaransa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya matse ka a siyasa, ka dinga karagi duk inda ka zaga kuka kake local government ɗinku Kano ta Kudu kana a kama ɗauki. Mai girma gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ya ma matsa, amma yau ka fito duk abin da kake faɗa dama magana kake yi, abin da yake cikin zuciyarka ba shi kake faɗa a cikin baki.
Me yasa a can baya ba ku zo kun faɗi wannan ba sai da ya bar tsarin ku na Kwankwasi?
To ai shi zaka faɗa, me yasa a baya bai zo ya faɗi wannan ba? Duk irin taimakon da mai girma jagora ma ya ɗauko fam na sanata ya baka ka je kai takara, dama jagora ya faɗa baka sanin halin mutum sai ka bashi takara ya je kujera ya fara samun kuɗi, a nan kalarsa take fitowa. To wannan kalar taka ta fito, kuma ina so in tabbatar maka da yardar Allah 2027 sai an canza ka, domin Kano ta Kudu ba ka yi musu ayyuka, duk abin da aka zaɓe ka ba shi ake aikata ba. Kuma ina so in kira da Ali Sani Madakin Gini, ai kai abin tausayi ne a siyasa, mutumin da kullum aka ganka yanzu gashi ka canza. Lokacin da kana Kwankwasiya ka fi kyan gani, ka fi kwarjini, kakka manta fa kai ne lokacin da kace ka daina Kwankwasiya, mutanen da kake faɗa suka dare a gaban ka, domin sun san abin da kake faɗa ba shi yake cikin zuciyarka ba. Kuna so ku fito ku ga al'umma aiki ne ba kwa so ku yi, ita dama Kwankwasiya dole sai kai aikin alkhairi in dai kana wannan tsari.
Sai dai a yayin da matashi Yusuf Bosho Sharaɗa ke yin wannan fyaɗen 'yan kaɗanya, musamman ma ga 'yan majalisar da suka fice daga cikin tsarin su na Kwankwasiya. Muka je Honorable Abba Saminu ƙauren mata daga cikin jam'iyyar APC na bayyana cewa tsautsayi da ƙaddara ne suka sa aka zaɓi Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin wakilin al'ummar Kano ta Tsakiya.
Rashin titi da rashin ci gaba da empowerment da muke ganin ana bawa matasa a wasu senatorial kamar irin Kano ta Kudu, Kano ta Arewa. Amma mu har yanzu ba mu da wani abu da za mu nuna a karamar hukumar Madobi ko kuma karamar hukumar Birni wanda aka ce Sanata Rufai Sani Hanga yayi, kamar yadda yake kirarin cewar ya kawo ne yayi, kamar yadda na ji a hirarsa da yake magana cewar babu wata karamar hukuma a Kano Central da bai gina Islamiyya ba, ko kuma ya gina makaranta, ko kuma ya gina wasu abubuwa. To muna so Sanata Rufai Sani Hanga ya fito ya faɗi ranar da zai je ya buɗe wannan islamiyoyin, musamman namu na karamar hukumar Madobi. Sannan korafin mu ga na gaba kuma shine ga dan majalisar tarayya na Kura da Madobi da Garin Malam, Yusuf Datti Kura. Mun gaji da dama kujera, ya dawo daga rakiyar da muka bashi, kuma sannan yayi dan ba ƙara, ba za mu ƙara zaɓar sa akan wannan kujera ba, don babu abin da yake amfana wannan yanki na Garin Malam da Madobi. Yana amfana mutanen Kura ne kawai, saboda ya san in mutanen Kura sun dawo, in ya dawo gida za su yi masa wani abu da bai dace ba. To don haka muke kira ga waɗannan mutane da dan Allah su dawo gida. Sannan duk mutumin da ya zo zai mana zaɓe nan gaba, za mu tabbatar da mun tsaya, mun duba, mun tace, mun tabbatar da mutumin da ya kamata ya zaɓa. A Kano Santar muna so a tsayin mana da AA Zaura a matsayin sanata. Sannan kuma a Kura da Garin Malam muna son Honorable Kabiru Idris Dan Hassan, shine tsohon dan majalisa wanda ya aiki a karamar hukumar Kura da Madobi da Garin Malam. Lalle lalle yan jami'ar APC su haɗa kai da yan jam'iyyar NNPP, yan Kwankwasiya, dan ganin kungulu ta gidanta na tsamiya, domin a kaɗa Honorable Kabiru Idris Dan Hassan zaɓe a zaɓe mai zuwa.
Amma ya iya Zaura a wace jam'iyya?
AA Zaura jam'iyyar APC. Ba mutumin da yake gogayya da gwamnan jihar Kano irin AA Zaura.
Honorable Abba Saminu ƙauren mata daga cikin jam'iyyar APC kenan. Idan muka aleka yankin Kano ta Arewa kuwa, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara ne ya shigo da wani batu da ke cewa in dai hidimtawa harkar ilimi ne, a yanzu babu wanda ya kai Sanata Barau Jibrin a arewacin Najeriya.
Gwamnatoci ake samu suke irin wannan, ko ta gwamnatin tarayya ko ta gwamnatin jiha. To yau gwamnatocin duk sun yi rauni, an ɗaura gamar abin mai girma sanata ya ɗora wa kansa. Yanzu jiya jiyan nan mun je Dutsen Ma, mun ƙaddamar da matriculation na ɗalibai guda 1000 wanda mai girma sanata ya ɗauki nauyinsu. Kuma abin sha'awa, ya sa an zo yankin nan namu na Kano, akalla an yi study center a yankin Kano ta Kudu, Kano ta Tsakiya, Kano ta Arewa, wanda yaran nan an yi matriculation a Dutsen Ma, amma a nan Kano za su zo su je wannan santoci, su je su yi karatun digirin su har su gama. Wannan abin sha'awa ne. Mai girma sanata ya ɗau nauyin wasu sun je waje, ya ɗauki nauyin wasu BUK, ATBU, Unimaid, makarantu daban-daban. Mai girma sanata ya bunƙasa su da kayan karatu. Mai girma sanata ya yi abin da ya kamata akan harkar ilimi. Yanzu yau ɗin nan za a fara zagayen raba scholarship a dukkanin makarantun da suke jihar Kano. Za a bi a bawa ɗalibai kuɗi, wanda za mu fara da BUK ƙarƙashin kwamitin ilimi, Professor Ibn Abdallah, su Shitu Madaki Kunci da su Dakta Mai Kuɗi da su Dakta Abdulrazak, duk su ne suke gudanar da irin wannan abubuwa. Don haka muke gode wa Allah da Allah ya azurta Kano da mai girma sanata. Irin addu'o'in da al'umma kuke wa mai girma sanata, kar ku fasa. Wannan ce take ba shi damar tunanin irin abubuwan da zai mana, wanda zai bunƙasa rayuwar 'ya'yanmu akan harkar ilimi.
Sai dai duk da irin wannan yabo da Sanata Barau ke sha daga bakin Adamu Abdullahi Karkasara, hakan bata hana Alaran Masabi Adam Dawanau ba, wanda yake ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar nan ta APC Ulama a yankin Kano ta Arewa, zuwa da wani ƙorafi da ke nuni da cewa duk wani yayyafi da Sanata Barau yake yi baya zuwa gare su. A don haka ya kamata a kwance rigiza domin sake mata sabon shiri.
Akan abubuwan da ake yi a siyasance a gidan Sanata Barau Jibrin, muna kawo kokenmu ga sanata in ya san abin da yake mana a gidansa, in ma bai sani ba, akan abubuwan da ake raba na alkhairai ake ba wasu malamai, amma mu in an kira mu ƙarshe sai a ce ba ma cikin tsarin wa'inda za a ba wannan kaya.
An taɓa muku haka ne a wani abun?
Eh, an taɓa mana akan shinkafa da azumi. Ƙarfe 1 na rana aka tashe mu local government 13, muka je gidan limamin Bici, ƙarshe aka hana mu kayan, muka dawo gida.
Me yasa ba a kula da
An ce mu ba NG 7 ba ne ba, mu ba mu ji 7 ba. Kuma muna ga sanata, ai ba mu ji 7 ba, amma muna yi wa sanata abubuwan da NG 7 ba su yi ba, musamman local government 13 muna saukoki na Alkur'ani ƙarƙashin Malam Samir Alkasum Makoda. Ba mu san iya adadin saukar da muka yi ba akan tafiyar gidan sanata, amma muna son ya san koken da muke yi akan lalle sanata ya kula da wannan tafiya. Da mun barranta da wannan tafiya ta gidan sanata, amma su mutane sun kira mu sun ce da mu ya kamata a kira sanata a koka masa, in an gyara to, in ba a gyara ba sai mu ɗau mataki na gaba.
Wataƙila irin wannan zargin gashin koma da ake yi wa alarammomi irin su Malam Sabi Adam da Wano ne ta sa Alhaji Rabi ɗan Bamboy ya sar da ƙwallon mangwaro domin ya huta da ƙuda ta hanyar watsi da jam'iyyar APC da ma mukamin SLA da Sanata Barau ya bashi baki ɗaya.
A rana 22 ga wata, saboda haka ni na bar jam'iyyar APC, sai da jam'iyyar APC ta zama kamfanin wasu mutane, ba a sauraron mutane na ƙasa a taimake su.
To da a zo ana complain cewa mun yi kuskure ko kuma muna da kuskure ba a ci zaɓe ba, gwara mu ban musu jam'iyyar su, sai da sun mai da ita wani kamfani tasu. Mu dama abubuwan da muka dogara da su na kasuwa. Sai da haka mai girma sanata ya bani SLA, daga yau a daina kira na SLA na mai girma sanata. Sai da haka na sauka daga kan kujerata. Abubuwan da ya min, Allah isaka da alheri, duk mun bi su tun daga kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna PDP ya ɗebo mu ya damu da mu APC, muna nan ya ɗebo mu, duk mun man biyayya. Ya tsaye da ɗansa takara, mun man biyayya. Shi ma ya yi takarar gwamna, mun ban biyayya. Sai da haka yanzu lokaci ne da ya yi, ni ina kiran 'yan jam'iyya na APC na Dawakin Tofa Local Government su tattari kwansu da kwarkwatar su saɗi su nemo kansu mafita. In ba haka ba za a koma ƙangin bauta, za a koma ƙangin cewa ma mulki ya zama uwa gado. Magoyan bayana da yarana da masoyana, ina ba su haƙuri, ni dai yanzu ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, na fita daga jam'iyyar APC. Duk wani kaya na jam'iyyar APC, duk wani mitin da za a yi na jam'iyyar APC, ka a kirawo ni, ka a sa ni a ciki. Kayan su kuma da suke bani su daina bani.
A yayin da Alhaji Rabi Dan Bambai ke ayyana ficewarsa daga cikin gidan jam'iyyar APC tare da jingine tafiyar Barau ne muka jiyo Abdulaziz Ili Dambazau, wanda yake a matsayin sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ƙaramar hukumar Dala, na bayyana cewa dole ne su yaba wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf duba da irin ayyukan da yake na raya al'umma.
Gwamnan da yake raya ilimi, ba tsohon gwamna wanda ya sauka wanda ya kashe ilimi ba, domin duk ɗan jihar Kano da duk ma ɗan Najeriya ya sani cewar jihar Kano ita kowace jiha cin ne ko da aka yi. Saboda haka ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai godiya, saboda idan ka duba ma wajen kashi 60 point something wani abu percent jihar Kano ta samu. Wannan mai girma gwamna ya aje tarihin da ba wanda ya taba ajiye a jihar Kano. Kuma mai girma gwamna ya nuna mana cewa tabbas ilimin ne a gabansa. In ne muku albashi yan jihar Kano, shekara mai zuwa ma sai jihar Kano Allah da ta kowace karamar hukuma ce.
Nan ba ƙoƙarin ɗaliban ba ne ba ka dan ka mai da ƙoƙarin kuma kan gwamnati.
Da ɗaliban ma da gwamnati, da gwamnatin bata tsaya ba ɗaliban za su kai. Waccan gwamnatin shekara nawa ta yi, amma duk kaga mu ne ma koma baya. Amma saboda ƙoƙarin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, gashi yanzu mun zama mu ne na ɗaya. Sannan ina sake gode masa mai girma gwamna, ina yan fensho kuke? Ga alkawari mai girma gwamna, kusa gaba kaɗan mai girma gwamna zai sake sauke muku bakin alheri. Dukkan wanda yake cikin wata matsala ma a cikin yan fenshon nan, in Allah da za su fita. Ina tsofaffin kansuloli? To kuma saura ku daga yan fensho, mai girma gwamna ya ce ku ne akan layi 2018 zuwa 2021, in Allah da kuma kwanan nan za ku ji alert mai fasa waya. Sannan ina daɗa gode mai girma gwamnan Kano, domin wannan matsala da ake samu ta hanyar Katsina Road, mai girma gwamna yanzu ya gashi ya zo ana faɗaɗa ta, wanda da idan zaka shiga Kurna zuwa Rijiyar Lemo zuwa Bacirawa zuwa Multara da yamma, to fa sai abin da hali yayi. Idan kuma zaka fito da safe, shi ma sai abin da hali yayi. Amma mai girma gwamna da yake aikin ne a gabansa, mai girma gwamna yanzu gashi ya zo an fara buɗe wannan hanya. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mai girma gwamna Allah ya saka maka da alheri. Kuma ina tabbatar maka da cewa 'yan karamar hukumar Dala da 'yan jihar Kano gaba ɗaya, 2027 in Allah da kai ne gwamnan jihar Kano.
Sai dai Abdulaziz Ile Dambazau na tsaka da yin wannan bayani ne muka je Musa Sale ɗan Zaria na shigowa da bayyana shakkunsa akan ingancin wasu ayyukan da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi a jihar Kano.
Shin mai girma gwamna, wannan sola da aka sassa ta na titin nan, shin ba ta da alaka da ainihin walƙiya ne in an yi? Domin abin takaici shine dare in ruwa ana yin shi duk cikin dare, in aka yi walƙiya sai ga ta ɗauke. A'a, shi ma cajin yake bata ne mai girma gwamna, ko kuwa a'a dai wannan dai ba ta da alaka, ba su haɗa hanya ba ne? In akwai haka, to ya kamata mai girma gwamna, tunda kai ba injiniyan wuta ba ne, ni ma da nake tambayan ba shi ba ne, to mai girma gwamna aka kafa kwamiti mai kwari a bincika a ji yaya abin nan yake. In waɗannan abubuwan suna da matsala ne, ba za su yi nisa ba, ba za su ɗore ba, to kamata ya a haƙura a samu waɗanda al'ummar jihar Kano za su amfana, domin kuɗaɗen sa aka ɗiba aka kai ga gaci.
Amma honorable, anya hakan watakila ba zai baiwa al'ummar jihar Kano mamaki ba, duba da ana ganin gwamnatin ku ta jam'iyyar APC ita ce ake ganin kamar ta ma gaza samar da wancan haske, wannan gwamnatin ta zo ta samar daga baya, kuma ba a ce kun zo kuna yi mata bita da kulli ba ga misali irin na siyasa?
Wato inda tun farko ba da irin wannan layin suka zo ba, a lokacin da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ai har samar da wuta aka yi mai zaman kanta, wanda kowa ya sani a kaso 100 an yi aiki mafi rinjaye, kusan mako an kunna wannan wuta, kunna ta kawai za a yi. Da suka zo, maimakon su dora daga inda mai girma gwamna ya yi tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai ba su yaka ba, sai suke ganin cewa sun fi kowa iya, bar su fito da nasu. To nasu ni maganar da nake shine, shin wannan walƙiya da in hakan ta faru, abin tambayin masana ko aka kwamiti, shin menene alakar da in an yi walƙiya wannan wuta take mutuwa duk da tana kawowa? In wani abu ne, to ya kamata a tura injiniyoyi su duba a yi gyara. In kuma gabaki ɗaya irin ta ne ba sa haɗa tafiya da walƙiya ne, sai a fito a faɗa al'umma.
Musa Sale ɗan Zaria daga cikin jam'iyyar APC kenan. Idan muka leƙa siyasar 'yan kasuwa kuwa, Abubakar Abdullahi Kana Baro, kakakin Kwankwasiya na kasuwar Singa muka jiyo.
Na zuwa da wata danna ƙirji ga 'yan kasuwar lemo ta Na'ibawa, wanda ya ce su kwantar da hankalinsu. Domin kuwa da sananan gaba kaɗan za su yi farin ciki da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na canja musu matsuguni.
Gwamnatin Abba Kabiru Yusuf babu abin da ta sa a gaba irin ganin cewar ɗan kasuwa ya samu nutsuwa da kwanciya hankali. Kuma a ƙarƙashin kwamishinan kasuwanci Shehu Wada Sagagi, ba dare ba rana matsalolin da ya izo gaba zane da za a taimaki ɗan kasuwa su ike yi, da yadda za a cutar da ɗan kasuwa yana daƙile su. Idan ba su manta ba, daga Ƙofar Nasarawa da aka taso su aka mai da su 'yan lemu. Yanzu inda har yanzu a Ƙofar Nasarawan nan suke, da yanzu Ƙofar Nasarawa za ta ɗauke su da motocin su da suke fakin. To inda ake ƙoƙarin mai da su economic city ɗin nan, wani waje ne wanda daga nan yanzu har Kano nan da shekara 100 za su samu kyakkyawan yanayin gudanar da kasuwancinsu, za su samu gurin da za su samu ƙarin harkokin tattalin arziki a wannan gurin nasu zai bunƙasa. Ita kanta gwamnatin jihar Kano za ta sake samun damar samun wasu kuɗaɗen shiga wanda kasuwarsu za ta daɗa burin ƙasa tafi yadda take a yanzu. Dan in ba mu manta ba, kasuwar Dawanau, daga cikin kasuwar Sabon Gari aka tashi 'yan hatsi. Lokacin da aka tashe su, duk wanda suka yi da suka koma wannan Dawanau din su ne yanzu hanshakan multibillionaires. Ita ce babbar kasuwar hatsi a ƙasar nan. Waɗanda kuma suka zauna sai dai ka je ka auri gwangwani ɗaya, gwangwani biyu a gurin su. Tashin kasuwa a wannan lokacin na gwamnatin mai girma Abba Kabiru Yusuf, wallahi ɗan kasuwa yi munna, saboda an yi tsare-tsare masu kyau, ba irin gwamnatin Ganduje ba ce wanda ta sa 'yan kasuwa a gaba, ake tatsaguna da manta, ake naɗa mutanen da ba sa siye ba sa siyarwa, 'yan caji ambel, ake ba su madafin iko suke azabtar da 'yan kasuwa. Yanzu mai girma Shehu Wada Sagagi, kwamishinan kasuwanci, yana tsaye tsayin daka saboda kasan masani ne akan harkokin masana cinikai da masana'antu.
Rufe bakin Abubakar Abdullahi Kana Baro ke da wuya muka jiyo matashi Yusuf Utu Hausawa. Na zuwa da wani saƙon fatan alkhairi ga Honorable M Nasir Ja'oji bisa gwangwaje matasan karamar hukumar Tarauni da kyautar sabbin babura da ya yi.
A madadin mai girma Sa'idu Ɗanjuma Baba da kafatanin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, mata da maza, matasa da dattijai, muna amfani da wannan dama domin gode wa mai girma M Nasir Ja'oji bisa yadda ya gwangwaje kafatalin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da sababbin babura na alfarma sama da mutane 45. Dama wannan ba karo na farko ba ne, yana yi tun kafin yanzu. Ko tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni da ya shekara 4 bai taimaki kowa ba, bai yi komai ba a ƙaramar hukumar Tarauni, bai yi abin da mai girma M Nasir Ja'oji ya yi ba.
Saboda an baku mashinan nan shine har kuka dora shi akan kujera ka ce masa zaɓaɓɓe.
Ai zaɓe ya ci an gama. Mai girma M Nasir Ja'oji duk kujerar da ka bashi, tun daga kujerar sanata zuwa kujerar gwamna, ya cancanta domin mutum ne mai kishin al'umma, mai taimakon al'umma.
Wani zai ce kuku nawa ne waɗanda kuka amfana da wannan mashinan da kake ta wannan?
Sama da mutane 45 daga ƙaramar hukumar Tarauni mai girma M Nasir Ja'oji ya bawa babura sababbi na alfarma.
Kuma su 45 su ne za su tabbatar da shi akan waccan kujera?
Dukkaninsu sun san halacci kuma za su rama halacci da halacci. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara kira da kafatalin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni bisa kira da mai girma Honorable Ja'oji ya yi akan cewar a fito a sabunta rijistar zaɓe, mu tabbatar da mai girma M Nasir Ja'oji a matsayin ɗan majalisar tarayya 2027.
Da kalaman na matashi Yusuf Utu Hausawa ne za mu karkare shirin da wani bayani dangane da dalilan da ya sa Honorable Hafiz Gambo, ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, gabatar da wani ƙudurin samar da hanya a yankinsa wacce ta daɗe tana ciwo al'umma tuwo a ƙwarya.
Mun gabatar da wannan kuduri na hanya wacce ta tashi daga kwanar Gurjiya zuwa cikin garin Gurjiya zuwa Ɗanga, ƙaramar hukumar Bunkure da Kura Garin Malam. Wannan hanya hanya ce wacce take tana da matuƙar muhimmanci a wannan lungu. Shekara ta 2001 Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya wannan hanya, al'umma suna amfanuwa da wannan hanyar matuƙa. Halin da ake ciki zuwa yanzu, wannan hanya ta fara lalacewa, wanda in ka zo daidai dab da shiga garin Gurjiya akwai wani kududdufi wanda yana ta zaizaya har ya kusan cinye hanyar. Sannan kuma in ka je ƙarshen garin akwai makabarta, nan ma tana ta ci, akwai zaizayar ƙasa a gurin, wanda kusan in ce yanzu makabartar tana dab da rubzawa cikin wannan zaizayar ƙasa. Haka idan aka je daidai bodan mu da Kura akwai gada, nan gada ita ma ba a iya bi ta wannan gada saboda gefenta ta ko ina zaizayar ƙasa da ta zaizaye jikin gadar, ta kai ma mutanen waɗannan garuruwa guda biyu na garin Ɗanga da garin Gurje su suke haɗa kuɗaɗe domin ganin sun yi gadar katako wacce za a tsallaka a ƙafa don a yi noma a wannan Gurare. Kuma wannan hanyar ba wai iya waɗannan al'ummar na waɗannan garuruwa guda biyu suke morar wannan hanyar ba. Hanya ce wacce tana da matuƙar mahimmanci ga al'ummar Rano da Kibiya. Hanya ce wacce take a shekara ta 2020 akwai gada wacce take a Ɗan Hassan ta kan babbar hanya wacce ta taso daga Ƙarfi zuwa Rano. Wannan gada ta yanki ya zama na dole ta wannan lungu ake shiga ta garin Ɗan Hassan, a biyo ta nan Dukawa, sannan a biyo kan wannan gadar a dawo cikin garin Gurjiya, sannan a dawo kan kwana Gurjiya a huce zuwa Bunkure ko Rano ko Kibiya. Akalla wannan hanya za ta iya kaiwa kilomita 10.
Honorable Hafiz Gambo, wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure a majalisar dokokin jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhati da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.